Asirin abin da ya faru, ya ce a turidu an taqtulani kama qatalta Allah fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, sallallahu wa sallama wa baraka wa an'ama alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahidah وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إن الأمة المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 2 ga watan Ramadan, azumi ya kusa karewa kenan, saura 28 ko da bakwai in mun kai wannan lafiya nan. Shekara ta 1440, wanda zai daidai da 7 ga watan 5 shekara ta 2019. Jiya mun so karatu a suratul Qasas, mun ji farkon tarihin Annabi Musa alaihi salatu wassalam, lokacin haifuwarsa, da yadda madaukakin sarki ya kuɓutar da shi daga makirci da sharri na Fir'auna. Bayan da ya girma, Allah ya bashi annabta, sai wani tsautsayi ya same shi, shine ya shigo cikin gari a lokacin da gari baya da hayaniya, sai ga wasu mutane biyu suna faɗa, da ba Isra'ile da ba Ƙibɗe, ma'ana da ɗan uwansa da bare. Sai ɗan uwansa ya nemi agajinsa, sai ya shigan masa, amma bisa tsautsayi da ƙaddara sai wanda ya da kaɗi ya mutu, ma'ana abokin faɗan ɗan uwansa ya shiga ma ɗan uwansa, ya kashe wanda ba ɗan uwansa ba. To Allah tabaraka ta'ala ya ce Musa ya roƙi Allah gafara. Qala rabbi inni zalamtu nafsi faghfir li. Yace ya Allah, na zalunci kaina, ina roƙon gafara, ka yafe min. Faghfara lah, sai Allah ya yafe masa. Innahu huwal ghafurur rahim. Qala rabbi bima an'amta alayya falan akuna zahiran lil mujrimin. Yace Allah, to tunda ka yafe min wannan, nan gaba babu wani azzalumi da zai nemi taimako na in taimake shi. To a nan muka kwana, za mu ci gaba daga aya ta 18, fa asbaha fil Madinati khaifa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فأصبح في المدينة خائفا يترقب، فإذا الذي استنصره بالأمس يستصرخه. قال له موسى إنك لغوي مبين. فلما أن أراد أن يبطش بالذي هو عدو لهما قال يا موسى أتريد أن تقتلني كما قتلت نفسا بالأمس؟ إن تريد إلا أن تكون جبارا في الأرض وما تريد أن تكون، إن تريد إلا أن تكون جبارا في الأرض وما تريد أن تكون من المصلحين.
Fa asbaha fil Madinati khaifa. Allah ce sai Musa ya waye gari yana mai jin tsoro a cikin gari. Ya taraqqab, yana sauraron me zai faru, tunda jiya yayi kisan kai, yau an waye gari mutum biyu ne suke faɗa kuma ba kowa. To kun ga wanda aka shigar ma zai tona asiri? Ba zai tona ba. Amma duk da haka in kai laifi zaka riƙa jin damuwa a ranka, ko da kowa bai ganka ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al-ismu ma haka fi nafsik wa karihta an yattali alaihi an-nas.
Albirru matma'annat ilayhi nafs. Aikin ƙwarai shine wanda za ka yi gaba gadi hankalinka kwance. Wal ismu ma haka fi sadrik. Zunubi shine abin da za ka yi ka rinka jin ɗarɗar a zuciyarka. Wa karita an yattali alaihi nas, kana fargaban mutane su ga abin da kai. Wannan shine zunubi. Abin da Annabi Musa ya duk da yake ya roki Allah gafara, Allah ya ce ya yafe masa, amma yana jin tsoro saboda in labarin ya bazu ai akwai tashin hankali. Ya taraqqabu, yana tsoro, yana fargaban abin da zai faru. Fa idha alladhi istansarahu bil amsi yastasrikhu, sai ga wannan najiya da ya nemi agajinsa ya sake kiransa, ya Musa ka zo ka taimake ni. A'a, kai baka da aiki sai faɗa da mutane, kuma ga ka da ɗan karen tsotsayi, daga shigar maka sai mutum ya mutu. Qala lahu Musa innaka lagawiyyun mubin. Musa ya ce ka ganka innaka lagawiyyun, kai halakakke ne, mubinu mai bayyana halaka, kai baka da aiki sai faɗa da mutane. To amma wannan mutumin sai ya ci gaba da magiya, yana roƙonsa, kawa Allah ka taimake ni, wallahi ya zalunce ni, wallahi an yi kaza, an yi kaza, har dai sai da ya shawo kan Annabi Musa. Annabi Musa ya ce to zai taimaka masa, amma ba irin na jiya ba, domin jiya wan bulo yayi, nausa yayi, yau kuma sai ya zo ya kama wannan mutum. Falamma an arada an yabtisha, lokacin da ya nire ya damƙa billazi huwa aduwwun lahuma, ya damƙi wannan da maƙiyansu ne su biyun. Qala ya Musa, da ya taso zai kamma wancan, shi wannan dan uwan nasa, qala ya Musa, sai ce haba Musa, aturidu an taqtulani kama qatalta nafsan bil ams, so kake ka kashe ni irin yadda ka kashe na jiya? Shi fa za a shigan ma, shi ya matsa sai an taimake shi. Yanzu da ya ga Musa ya yo ciri sai ɗauka kuma wurinsa Musa yayi, za ka sai ya tura asirin abin da aka rufe jiya. Kun ga ashe da yawa wanda kai ke taimakonsa, amma in matsala ta faru to da kai zai fara. Shi yasa Balarabe ke ce ittaqi sharra man a'anta, ka ji tsoron sharrin wanda ka taimaka, saboda mutum mugu ne, mugunta ɗabi'a ce a ɗan adam. Kada ka aminta da shi, ko da ɗanka ne, ko da ƙaninka ne, ko da babban masoyinka ne, amininka ne. So nawa ne ma mace take tona asirin mijinta? An sha yin haka. To sai ƙaiƙai wani lokaci ya koma ma mashekiya. Wani mutum yana da ɗa babba a gidansu, ɗan sanda ne. To shi a ganinsa samun ɗan sanda guda a gidan ya isa. Sai ƙanin yaro ya ce a shi ma yana so shiga harkar ɗan sanda. Baban baya so. Sai ce to bari mu gwada mu gani ya lamarin zai kasance. Ɗan sanda ai postin ɗinsa wani gari mai nisa. Sai ya tara mutanen gidan, ya ce wane yana so ya shiga aikin yayansa, ni kuma ban natsu ba, amma ina so mu gwada mu gani. Sai aka ɗauko sanda, aka zo bayan ɗakin uwar, sai aka yi rami aka haƙa, sai aka sa, sai aka tada ƙasa kamar yadda ake kabari. Sai da yaro ya dawo hutu, bai san gadar daren da aka haƙa masa. Sai baban ya kira shi, ya tara mutanen gida, ya ce to ka san mu samun kaɗai ga gidanmu ya ishe mu gata. Ya ce gaskiya ne. Ya ce to wata matsala ta faru bayan baka nan, ban sani ba, na dai an dai yi kuwa cikin dare, mutane sun sani ko ba su sani ba, amma dai ba abin da aka yi har yanzu. Ya ce baba menene ya faru? Ya ce ɓarawo ne ya shigo mana gida cikin dare, ko da ni yi ciri ni ɗauki sanda ni bugai, bisa ƙaddara sai ya faɗi ya mutu, amma fa ya yi kuwa, duk shi yadda an ji kuwan nan. Ya ce amma da safe babu wanda ya sani, da muka ga kowa bai gane ba sai muka turbuɗe shi, kaga inda muka ɓoye shi. Sai gwada mishi kabrin sanda. Ɗan sanda ya ce to injin dai baka taɓa faɗa ma kowa wannan magana? Ya ce ba faɗa ma kowa ba. Ya ce to ai babu komai, alhamdulillah. Sai da yaro ya hutun sa ya ƙare ya koma yanda yake aiki. Kwana biyu wai sai ga ayarin motar 'yan sanda ta dira gidan. An zo kama mai gidan, wai an yi kisan kai gidan nan.
Ya ce to ba kisan kai aka yi, ku zo ku gani. Sai ya tona kabarin, ya ce kun ji, kun ji, kun ji yadda aka yi. Da ɗan gari aka ci gari ko? Ashe shi da zai je hutu sai je yadda kwata 'yan sanda ya ba da labari, ya ce to gidanmu an yi kisan kai, amma kar ku taɓa su sai in na tafi. Kaga ashe naka na gida ma, wanda ba yana nuna wai 'yan sanda kaɗai ne suke iya yin haka ba. A'a, yau a gidanka ma ka zan mai hattara, da ɗanka ma ka zan mai tsantseni, da wanda ka taimaka wanda yake ƙarƙashinka, to ka kula da kanka, domin yana iya zama shine wanda zai cuce ka. To a nan wanda Annabi Musa ya taimaka shine kuma da kansa ya tona asirin abin da ya faru, ya ce a turidu an taqtulani kama qatalta nafsan bil ams in turidu illa an takuna jabbaran fil ardi. Ka gane ka Musa, so kake ka zama wani mutakabbiri a cikin ƙasa, wa ma turidu an takuna minal muslihin, kai ba mai sasantawa ba ne. Kaga yanzu shi ya nemi agaji Annabi Musa ya taimaka masa, amma kuma shi ke cewa me yasa baka sasanta mu ba, sai kana son dole sai ka kashe wani? Ai da mun je kai ne ka kashe wancan. Haka daga nan sai labari ya fara watsuwa, ya shiga gari cewa Musa ya yi kisan kai. Masu gari suka ji, CID suka ɗau labari, aka je security meeting wurin Fir'auna, aka tattauna magana, aka ce to Fir'auna ɗanka ya yi ɓarna. To ana cikin bitin ɗin sai wani bawan Allah wanda yake da karkata, zuciyarsa na da karkata zuwa ga Annabi Musa, yana son Annabi Musa, sai zo ya tsegunta masa abin da ake ciki. Sai Allah ta'ala ya ce
وجاء رجل من أقصى المدينة يسعى قال يا موسى إن الملأ يأتمرون بك ليقتلوك فاخرج إني لك من الناصحين. فخرج منها خائفا يترقب، قال رب نجني من القوم الظالمين.
ولما توجه
ولما توجه تلقاء مدين قال عسى ربي أن يهديني سواء السبيل.
وجاء رجل من أقصى المدينة. Allah ya ce sai wani mutum ya zo daga mafi nisan gari, daga ƙuryar gari, ya samu labari ko kuma ya gani da idonsa cewa ana mitin kan yadda za a yi a halaka Musa. Yas'a, mutum yana ta gudu saboda yana so ya tarar da Musa da wuri tun jami'an tsaro ba su kama shi ba. Qala ya Musa, ya ce ya kai Musa, innal mala'a ya'tamiruna bik, haƙiƙa masu mulki suna can suna mitin akan ka. Almala su ne masu faɗa aji, ‘yan majalisa, ministoci, mashawarta. Liyaktuluk, suna can suna shawara yadda za su kashe ka. Wannan ya nuna wancan da aka kashe babban mutum ne, yana da matsayi, ko ba komai yana cikin kabilar Fir'auna, ba kibbe ne. Sai sa Allah ya ce billazi huwa aduwwul lahum. Can kuma fastagha abin nan, fastaghathahu alladhi min shi'atihi ala alladhi min aduwwihi. Don ka fahimci daman akwai baka adawa tsakanin Ibtawa da Isra'iliyawa. Yace innal mala'a ya'tamiruna bik, masu mulki na can suna mitin akan ka, liyaqtuluk, suna shawarar kashe ka, fakhruj inni laka minan nasihin, ka bar garin nan, ni nasiha nake maka, domin idan aka damƙe ka akwai matsala. Fa kharaja minha, Annabi Musa ya fita daga Misra khaifan, yana mai tsoro, ya taraqqab, yana dakon abin da zai faru. Kaga shi idan kai laifi komai matsayinka dole ne ka ji tsoro, saboda ana iya kama ka, ana kuma iya hukunta ka. Qala rabbi najjini min alqawmi adh-dhalimin, ya ce ya Ubangiji ka kuɓutar da ni daga mutane azzalumai. Wannan ya nuna kenan hukuncin da za a yi masa hukuncin zalunci ne. Shi dai kisan da ya kisan kuskure ne. Kisan kuskure kuma idan za a yi kisan adalci, za a yi hukunci na adalci, to ba kisa za a yi ba, diya za a karɓa. Amma su ba haka suke so ba, kashe shi za su yi saboda mi? Saboda kabilanci ya shiga. Walamma tawajjaha tilqa Madyan, lokacin da ya fuskanci hanyar garin Madiyana, Annabi Musa ya ta sama Madiyana ba don ya san inda take ba, amma yana jin labarin ta. Madiyana kuma kakan masu garin Ɗa ne daga cikin ‘ya'yan Annabi Ibrahim ko jika. Shi kuma Annabi Musa yana cikin zuri'ar Annabi Yaqub, ɗan Annabi Ishaq, ɗan Annabi Ibrahim. Kaga shi akwai dangantaka da ɗaɗɗiya tsakanin Isra'iliyawa da Madiyanawa. Zaka sai ce bari ya tafi Madiyana, amma ya tafi Madiyana tafiyar kwana 8, babu abin hawa, babu ɗan rakiya, babu jagora, babu guzuri. Kai malaman tarihi sun ce ko takalmi ba ya da. Tafiyar kwana 8. Saboda haka qala asa rabbi an yahdiyani sawa as-sabil. Sai ce to ni ban da jagora, ban da ɗan rakiya, ban san hanya ba, ban da kuɗi balle in ɗauki hayar wanda zai gwada min hanya. Asa rabbi an yahdiyani sawa as-sabil, ina fatar Ubangiji na ya dora ni kan hanya. Zaka tafiya kawai yake bai san hanya ba. Amma da haka Allah tabaraka ta'ala ya kai shi garin Madiyana. Walamma warada ma a Madiyana.
ولما ورد ماء مدين وجد عليه أمة من الناس يسقون. وجد عليه أمة من الناس يسقون ووجد من دونهم امرأتين تذودان. قال ما خطبكما؟ قالتا لا نسقي حتى يصدر الرعاء وأبونا شيخ كبير.
فسقى لهما
فسقى لهما ثم تولى إلى الظل فقال رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير.
فجاءته إحداهما.
فجاءته إحداهما تمشي على استحياء قالت إن أبي يدعوك ليجزيك أجر ما سقيت لنا. فلما جاءه وقص عليه القصص قال لا تخف نجوت من القوم الظالمين.
قالت إحداهما.
قالت إحداهما يا أبت استأجره إن خير من استأجرت القوي الأمين.
من استأجرت القوي الأمين. Allah ta'ala ce walamma warada ma a Madiyan, lokacin da ya zo wurin da ake shan ruwa, ake ɗiban ruwa a shayar da dabbobi bakin garin Madiyana. Wannan ya nuna dai Ubangiji ya isar da shi garin Madiyana lafiya. Tafiyar kwana 8, ka kaddara me yake ci a hanya, waɗanne ruwa yake samu, ina yake kwana, ina mai ɗebe kewa, don ka gane duniya ba komai bace a wurin Allah. Don kana masoyin Allah, wannan ya nuna ba za ka wahala a duniya ba. Za ka iya shan wahala, annabawa sun sha wahala. Wata wahalar ma da annabawa suka sha, wato ɗan adam iri na irin ka bai ma iya haƙurinta. Don haka in ka shiga wahala, tuna waɗanda suka fi ka daraja sun wahala da kai. Wannan bai nuna Allah bai son ka ba. Rashin sanin Allah ne musiba ta ce mu ce oh God why me? Allah don me ka zaɓe ni, don me? Ya je asibiti ya ga wanda suke cikin wani hali na rashin lafiya, suna gurin su shiga halin da yake ciki su bar wannan gurin. Ya je gidan yari ya ga wanda suke cikin matsuwa da wahala. Idan yunwa yake ji, zai tarar da waɗanda sun fi shi wahalar yunwa. Idan makiya gare ka, akwai waɗanda ai musu ƙiyayya an tsare su fiye da kai. So duk wata wahala a duniya annabawa sun irinta. Haka Annabi Musa ya iso Madiyana da ƙyar. Allah ya ce sai ya zo wurin da ake shayar da ruwa, waje da alaihi ummatan minan nasi, sai ya tarar da wasu mutane marasa kirki, yasquna, suna shayar da dabbobin su ruwa. Wa wajada min dunihim imra'atayn tazudan, mata biyu ne su kacal, sun zo ɗiban ruwa su ba dabbobinsu, amma ba ruwan kowa da su, ba wanda ka taimakon su. Min dunihim, suna can bayan su, yanzu da suna kore dabbobinsu, don in dabbobin sun shiga cikin na jama'a to su sun shiga uku. Wannan shi zai nuna maka mutane ne marasa kirki, ba masu halin kware ba ne.
Domin mutanen kirki duk inda suke mai rauni taimakonsa suke. Ashe wata matsala ce, wani abu ne inda 'yan matan nan biyu za a zo da su a ce su fara shayar da dabbobinsu, sannan mutane su shayar da nasu. Wata matsala ce inda za a ɗebo wa saki biyu ko uku a ba su a ce ku shayar da dabbobinku ku wuce, ba matsala ba ce. To amma bari ka ji abin da ya fi ban mamaki. Wato inda za mu ji fasaka lahuma can za mu ga cewa bayan sun shayar da dabbobinsu ma rufe rijiyar suka yi, saboda wannan 'yan matan kar su samu. To amma 'yan mata Allah ya kaddari kakarsu ta yanke saƙa wannan kar, damin su ya tsinke a gindin kaba, da haka yau da arziki suka taho, sun gamu da mutumin arziki. Wa wajada min duni imra'atayn tazuda. Annabi Musa yana zuwa sai ga mutane suna ta hada hada shayar da dabbobi ruwa, ga wasu 'yan mata biyu suna kore dabbobinsu don kasu shiga cikin na jama'a a ba su matsala. Qala ma khatbukuma, sai ce me labarin ku? Wani idan ya ga mace wadda ba halaliyarsa ba ko sallama bai iya yi mata. To banda irin lokacin da ya kamata ka taimaka mata. Ya halatta kai magana da mace ba ajanaba wadda ba muharramarka ba a lokacin da buƙata ta kama, a lokacin da zaka sai haja a gurinta, ko lokacin da zaka saida mata kayanka, ko lokacin da zaka tambaye ta da Allah nan ne gidan su wance, ko lokacin da zaka ce mata da Allah hanyar nan tana bullewa, ko lokacin da kake so ka ce wani hali kike ciki don ka taimake ta, kila ka ganta rabi tana kuka, duk ya halalta. Qala ta la nasqi hatta yusdir ri'a, suka ce ba wani abu, mu dai muna nan muna jira sai duk masu shayar da dabbobi sun kare sun tafi, sannan mu zo abin da suka bari na gwaggwadin ruwan shine za mu ɗauka mu shayar da dabbobin. Wa abuna shaykhun kabir, sai suka ba da hanzari kafin ya tambaye su, don sun san zai ce to ku babu namiji ne a gidanku, ba wanda zai zo shiga wannan gwagwarmaya ya shayar da dabbobi. Sai suka ce wa abuna shaykhun kabir, babanmu ya tsufa bai iya zuwa, ma'ana ba mu da ɗan uwa namiji, mu kaɗai ne mata gare shi. Fasaqa lahum, sai ce to kada ku damu, ba ni dabbobin, sai shayar da su ruwa. A nan dai malamai suka ce bayan waɗancan sun shayar da dabbobin su ruwa, sai suka ɗauko marufi suka ɗora a kan rijiyar wanda sai yi talla-talla sannan a ɗauke shi. Amma Annabi Musa wanda yanzu yanzu ya iso daga tafiya, tafiyar kwana 8, ba guzuri ba abinci ba abin hawa a ƙasa, ga yunwa ga wahala, ya sa hannuwansa biyu ya ɗauke marufin rijiyar nan ya shayar da dabbobinsu sannan ya mai da shi. Shi yasa can gaba za mu ji suna faɗi inna khayra man ista'jarta alqawi. Sun bayanci lalle ƙwaƙwarar ƙarfafa mutum. Ita kuma mace ba abin da take so irin ta ga namiji mai ƙarfi sadauki, saboda ita rauni gare ta. Daman abin da baka da shi kake shawa. To inda dukkan gwada ba mace burgewa, yanzu soyayya tana shiga. Ashe wannan abin da yake ya burge yan matan nan, bai sani ba yayi budurwa. Sun mata walla ila zilli. Ai za ku ji yadda ta zama budurwarsa da kuma irin yadda ta rinka dabara a aurar da ita gare shi ba tare da ta fito fili iri yadda marasa kunya suke yi, su rubuta text ko su rubuta wasiƙa ko su rinka kyalle idanu suna wani murmushi kamar mai talla haƙoran Makka ba. Sun matawalla ila zilli, bayan ya ba dabbobin su ruwa sun tafi, sai ya juya ya samu inuwa ya zauna yana hutawa saboda akwai gajiya. Faqala rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Ya addu'a ya ce ya Allah, haƙiƙani faqirun mabuƙaci ne, lima anzalta ilayya min khairin, ka alkhairin da na san ka riga ka sauka min da shi. Domin Allah bai tsaga baki ya hana masa abinci. Ku duba addu'ar ma tana nuna tsabar imanin da ke cikin zuciyar Annabi Musa. Ya Allah, ni na san ina da arziki don ka saukar da shi, kuma na san yana nan ka ya sauka, amma ba san inda yake ba. To Ubangiji, ina kai koke na ce yanzu na buƙaci wannan arziki. To kun ga Annabi Musa ya kira kansa faqir. To ina masu cewa faqiri shine wanda baya da abincin shekara, shi wanda zai ci yanzu ma baya da shi. Kuma gashi ya ce me?
Ya ce inni lima anzalta ilayya min khairin, bai ce miskin. Amma kaga da yawan malika ce suke miskini shine wanda baya da abin da zai ci, baya da gaba baya da baya. Gashi ko Allah ta'ala yana cewa amma sakinatu fa kanat limasakin. Su wa'annan miskinai ne amma har jirgin ruwa gare su ana haya. To ba jirgin ruwa ba, ko leta hayas gare ka, ana zuwa Funtuwa ana dawowa, ai kana da abinci yau da gobe, ko ba haka bale jirgin ruwa. Da haka malamai suka ce da fakiri da miskini mutadakhila ne, suna shiga cikin juna. Fakiri na iya zama miskini, miskini na iya zama fakiri. Muradi dai kowane su yana da faƙaru. Faƙaru shine rashi, rashi kuma bala'i. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana roƙon Allah tsari daga faƙaru tare da kufuru. Allahumma inni a'udhu bika min al-kufri wal faqri. Allah ka raba ni da kafirci, ka raba ni da tsiya. Haka Allah ka raba mu da tsiya, ba mu san ta. Faja'atu ihdahum. Kenan an gyara. Faja'atu ihdahum, ɗayarsu ta zo masa, tamshi ala istihya. Ci gaba. Faja'atu ihdahuma tamshi ala istihya, sai ɗaya daga cikinsu ta zo masa, tamshi ala istihya, tana tafiya tana nuna jin kunya, tafiyar mai jin nauyi, domin mace ya mace tana jin nauyin yin magana da namiji, amma idan ɗiyar kunya ce. Wannan ya nuna yariyar ta fito daga gidan ƙwarai, daga gidan tarbiyya, gidan da ake nuna ma mace namiji abin jin nauyi ne. Qalat inna abi yad'u, sai ta ce masa babana yana kira. Yanzu su biyu ya gansu ko? Yanzu kuma gudar ce ta zo, wace ce kuke tsammanin ta zo? Sugurahum. In za a yi aikewa za a aiko ƙaramar za a aiko, saboda me? Akwai wani sirri nan gaba da za ku gani. Qalat inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma saqaita lana. Tace babana yana kiranka, ya ce ka zo saboda yayi maka godiyar shayar da dabbobinmu da kai. Kun ga in tace kawai ana kiranka gidanmu, zai iya ɗauka cewa wani abu ne ya faru, amma sai ta tuna mashi mu ne waɗannan da ka shayar da dabbobinmu ruwa, babanmu ya ce a gaya ma yana kiran ka zo ya gode maka. Falamma ja'ahu, lokacin da ya zo masa, wato.
Annabi Musa dama yana neman mafita ko ba mafita yake nema ba? Duk da bai san kowa ba. Yanzu gashi yayi aikin alheri, an ce ana kiransa a gode masa, sai ce ba zai je ba? Zai je. Falamma ja'ahu, lokacin da ya zo ma babanta, wa qassa alayhi alqasas, ya bashi labarin abin da yake ciki. Wato da zuwa sai ce, kai mutumin wani gari ne? Sai ce, ai ni mutumin Misra ne, kaji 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 abin da Allah ba ni. Da ya bashi labari, qala la takhaf, sai ce ma Musa, kada ka ji tsoro, najauta min alqawmi zalimin, ka tsira, ka kuɓuta daga mutane azzalumai, saboda nan ba cikin mulkin Fir'auna ba, zaka ba abin da zai faru, kwantar da hankali. Qalat ihdahuma ya abati ista'jir. Ɗayarsu ta riga ta ce ma baban, ya kai baba, ista'jirhu, wannan da ya shayar da dabbobin mu ruwa, ka ɗauke shi jinga ya riƙa shayar da dabbobin. Inna khayra man ista'jarta al-qawiyyu al-amin. Baba, ni fa na lura mafi alkhairin wanda aka ba kiwo ko aka ɗauke shi aiki shine wanda ya haɗa sifofi biyu, ga ƙarfi ga amana. Kun ji dalilin da yasa yake to je ki kirawo shi. Ashe karamar ita ce ta kamu da son Annabi Musa alaihi salam. Don haka da ta dawo gida ta ce, baba, mun gamu da wani bawan Allah, gashi kyakkyawa, gashi mai ƙarfi, sannan kuma mutum ne mai gaskiya, bai neme mu komai ba, tausayi gare shi, ya sha da dabbobin mu. Da haka baba, ina ma za ka kirawo shi ka sa shi wannan aiki. Tana fatar ya zo a aurar da ita zuwa gare shi. Wasu malamai sun ce fassara al'amin a nan, shi ƙarfi muka yadda ya shayar, sun ga irin yadda yake ya fi sauran yadda mazaje ke. To amma ina ta gano amintacce ne? Aka ce lokacin da za ta je ta kai shi gidansu, tana shiga gaba sai iska ya fara tada rigarta ko zaninta. Sai Annabi Musa ce, ki dawo bayana, bari ni in shiga gaba, saboda baya so ya kalli tsiraicin. Ya ce sai ki rinka ce min in bi dama ko in bi hagu. To daga nan ta gane amintacce ne, ba ɗan iska ba. Wato gashi da kirki, gashi da ƙarfi. Za ka baba ka bashi aikin shayar da dabbobin nan, mu kuma sai mu huta da wannan aiki na wahala. To ya kai bayan haka?
قال إني أريد أن أنكحك إحدى ابنتي هاتين على أن تأجرني ثماني حجج، فإن أتممت عشرا فمن عندك، وما أريد أن أشق عليك، ستجدني إن شاء الله من الصالحين. قال ذلك بيني وبينك، أيما الأجلين.
Qala zalik.
قال ذلك بيني وبينك.
Hanya haka ne na ci gaba.
قال ذلك بيني وبينك، أيما الأجلين قضيت فلا عدوان علي، والله على ما نقول وكيل.
Qala inni uridu an unkihaka ihda ibnatayya hatai. Bayan da suka gama labari, aka bashi abinci, aka bashi ruwa, ya samu ya huta, suka yi fira. Qala inni uridu an unkihaka ihda ibnatayya hatai. Sai wannan bawan Allah, malaman tafsiri da yana cewa Shu'aibu ne, saboda Allah ta'ala ce wa ila Madyana akhahum. To waye ga muku cewa Annabi Shu'aibu zamani ɗaya da Annabi Musa? Cewa kawai ya zo Madiyana wani gidan kirki bai nuna Annabi Shu'aibu ba ne. Saboda haka ne wani mutumin kirki ne da Allah bai faɗi wane ne ba, kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai ga damar ya ba mu labari ba idan har Allah ya sanar da shi. Qala inni uridu an unkihaka ihda ibnatayya hati. Sai wannan bawan Allah ya ce, to ni ina so in auren baka ɗaya daga cikin ƴaƴan nan mata nawa guda biyu. Ala an ta'jurani thamaniya hijaj, akan kai mini aikin jinga na shekaru 8, shine sadakin ta. Fa in atmamta ashran fa min indik, in ka shekara 10 to yayi kyau, muna so. Wa ma uridu an ashqa alayka, amma ba so nake wanda kai ba, shekara 8 din ma ba laifi. Satajiduni insha Allah min as-salihin. In Allah ya so, in dai kai mana wannan aiki, zaka same ni cikin waɗanda zaka ji daɗin zama da su. Saboda haka shekarun nan da zaka yi gurin mu Za mu baka abinci, za mu baka wurin kwana, za mu taimaka maka, sannan wannan yarinya ta zama matarka, kai kuma za ka mana aiki na shekara 8, amma in ka kai 10 mun fi son haka. Malamai suka ce wannan kurman aure ne ake. Abu na farko dai, in hidabla ta ba a faɗi wace ce za a bashi, ko ba haka? Abu na biyu, ba a fito ƙarara aka faɗi sadakin irin yadda ake faɗin sauran sadaki na mata. Amma an jingina auren ga jinga, aikin jinga, abin da duk a kuɗin jingan nan in an tara su na shekaru 8, watanni 12 sau 8, sai mu ce 80 ga 16, wata 96. In kuma ka ga dama ka cika wata 120, to duk abin da albashinka in an gane shi a sadakin. To amma yaushe ne za a fara, yaushe ne za a ƙare, kaga duk ba a faɗa ba. Sannan kuma ya samu mata mai ba da kotaro ba. Don haka wannan yana cikin auren bashi, tunda ba sai daga yau za ta zama matarsa, amma yaushe ne zai gama biyan sadakinta? Bayan shekaru 8 ko 10. Amma yanzu idan ka zo wurin hakimin unguwarku ka ce kana son ɗiyarsa, ya ce to ina kaka aiki? Ka ce sefa, muke tsaftace gari. Nawa albashinka? Ka ce 12,000. Sai ce to wata duk ka kawo min wannan 12,000 har shekara 8. Sai ka ce wallahi mai unguwa bai da imani, wai sadakin ya yi tsada. To Annabi Musa bai ga tsadarsa ba. Ku buga mini naira 12,000, ba mafi ƙarancin abin da ɗan jinga ke karɓa kenan ba. Idan aikin lebaranci ne ma, ina kyautata zaton 18,000 ne inda aka fito. Yanzu ya kai nawa? Ya kai 30,000 ko? To mu buga 30,000 sau 96, abin da za mu samu naira 2,880,000, su a sadakin da Annabi Musa ya biya na wannan da ta kamu da ciwon kansa. Da aka dan mace na son ka ba wai ya nuna shi kenan sadaki ba a biya ba, kuma ya nuna a araha za ka kwashe ta. A tana da kadari, tana da kima, tana da daraja, dole ne sai ka biya wannan haƙƙin Allah, kuma da wannan ne take da daraja a gurinta. Shi yasa kuka ga in sadaki arha da yawa sai sakin aure yayi yawa. Da yawan ku ba ku san yadda ake sakin aure ba, saboda shi sakin aure ba a sanarwar su ga rediyo. Inda a ce yadda ake ba da sanarwar ɗaurin aure ga rediyo, musamman da auratai da ake kafin azumi, a ce haka ake sanarwar sakin aure, to da hankalin kowa ya tashi. Amma da mu masu ba da fatawa, da masu unguwanni da ke sulhu, da alƙalai da ke karɓar koke da ƙararraki, mu mun san irin tsananin yawaitar sakin aure da yake a ƙasar Hausa. Ko mun san ba wani abu ba ne mutum gani yake ko ya sake ta, aure wata baya da wahala gare shi. Wallahi wani in ka ji dalilin da yasa ya saki matarsa sai hankalinka ya tashi. Magana ce da bata kai ta kawo ba, uwarsa ta faɗa ma ubansa wannan magana sau 1000. Ƙwarai kuwa. Kuma idan mace 1000 ya aure sai su faɗa masa irin. Amma haka kawai tun da ya ɗan fara gajiya da ita, ya ga jikin ya fara canzawa, ya ɗan tsotsi wannan budurci, abin da ke ba shi shawa yanzu babu shi, ya ga yanzu ta zama masa taulali, yau ta yi ciwo, gobe ta yi lafiya, ga abinci ga cefane, kila ma ta haifi 'ya'ya biyu ko uku, yana ganin sun zama masa wahala, neman asaru kawai yake ya sake ta. Wani ma in ka ji sharaɗin da zai gindaya matarsa ya sake ta sai kai mamaki. Wani fa ƙanwata zai ce in kika je gidanta na sake, ƙanwata fa uwa ɗaya uba ɗaya. Wani mai kitso ta raka ƙofar gida akan haka ya ce ya sake ta. Kai ka san dama akwai saki a ransa ko ba ka? Irin wancan ne da wasu shekarun baya na baku labari. Matarsa tana saukowa daga gidan sama ɗauke da kofin ruwa, ya ce mata in ki sauko na sake ki, in ki sauko da ruwa da za sake ki, in ki zubar da suna sake ki, in ki aje suna sake ki, in ki koma da suna sake ki, in ki shanye suna sake ki. Faɗa yadda za a yi tsira. Eh, ya sake ta kawai ko?
Ita ba ta son sakin, kuma ya san ba ta son sakin, amma ta fi kuwayo da basira. Kusa abin da ta yi, ta ce to babu komai ranka da sai ta cire mayafinta, sai ta tsoma shi, ta jaye ruwan gaba ɗaya, ta ajiye shi nan ta sauka. Duk abin da ya faɗi ba wanda ta ba ta sauko da ruwan ba, ta tudda su ba, ba ta shanye su ba, ba ta koma saboda su ba ta aje su. Kaga wata iyaka tsabar renin hankali, wato duk yadda ke sai na sake. To wannan shine halin da ake ciki a ƙasar Hausa, saboda aure baya da wahala. Samari ba ku gane wannan, sai kun kwantar da hankali, kun ga abin da dattijawa suke muku in sun auren muku. A baka gado, a baka katifa, katifar da za a ɗora kan gado da wanda za a shimfiɗa ƙasa daban, ko ba haka ba? Sannan a shimfiɗa maka leda ƙasa, a sa maka labule, a kawo maka firijin na shan ruwan sanyi, a kai ma gas kuka, ko kuma a kawo risho, a sai turmi, a sai taɓarya, a sai tabarma, sannan a kawo gishiri, a kawo daddawa, a kawo shinkafa, sannan duk da ka ayi alkubus da alkaki. Sannan kuma wai a ɗauku shinkafa, wani wasu mai toliya, wasu Ɗangote, wani gari buhu ɗaya, wani gari buhu biyu. A nan Sakkwato akwai inda ake kai buhu 20 ko buhu 10. Sannan wai saurayi ya ce wai aure wahala, wahala gidan zuwa, wahala kan ga uban yarinyar da ka ba shi ƴancin gida ka ce ya kawo maka ɗiya da farka. Ah, to ai ni na yi laifi, to da kai laifi wa kanwa? Duk da agogo ka samu uban a cikin laifi? Shadda ya biyar ba zai ɗauka matar ka kai ma da mai wani abin falo a ciki. To wannan baiwar Allah abin da aka gindaya na aurenta shine albashin shekara 8 wata 96, fa in atmamta ashran fa min indik. Kuma in ka cika wata 120 ina so. An tambayi sahabbai da dama, suka ce Annabi Musa ya cika akmaluhuma wa a'lahu. Shekara 10 Annabi Musa yayi, sannan ya gaba biyan sadakin matarsa. Qala zalika baini wa bainaka. Yace to maganan shekara 8 ko shekara 10 a batta tsakanina da kai. Ayyamal ajalaini qadaytu fala udwana alayya. Idan takwas na yi na tsaya ba laifi, in kuma na cika 10 babu laifi. Wallahu ala ma naqulu wakil. Ba mu buƙatar takarda, Allah shine mai shaida da abin da muka kulla tsakanina da kai. Da haka kenan wannan auren an daura shi ma ba a rubuta takarda ba. Zaka certificate da aure buƙata ke kawo shi, an buƙata an yi babu komai, in ba a buƙata ba kuma babu laifi a daura aure a sanya shaidu, amarya ta tare gidan mijinta. Falamma qada Musa al-ajal.
فلما قضى موسى الأجل وسار بأهله آنس من جانب الطور نارا قال لأهلهم امكثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بخبر أو جذوة من النار لعلكم تصطلون.
Falamma
فلما أتاها نودي من شاطئ الوادي الأيمن في البقعة المباركة نودي من شاطئ الوادي الأيمن في البقعة المباركة من الشجرة أن يا موسى إني أنا الله رب العالمين وأن ألق عصاك.
wa an alqiya
فلما رآها تهتز كأنها جان ولى مدبرا ولم يعقب. يا موسى أقبل ولا تخف إنك من الآمنين.
usluk yadak.
اسلك يدك في جيبك تخرج بيضاء من غير سوء واضمم إليك جناحك من الرهب فذلك برهانان من ربك إلى فرعون وملئه إنهم كانوا قوما فاسقين.
Falamma qada Musa al-ajal, lokacin da Musa ya kammala wa'adi, wani wa'adi a cikin su, kun ga Alqur'ani bai faɗi ayyama al-ajalain qadaytu fala udwana alayhi. To falamma qada Musa al-ajal, Ibn Abbas atammuhuma wa akmaluhum, lokacin da Musa ya cika shekaru 10 cif, kun ga da ya kamata a ce ya buƙaci gida ko? To sai ya shauki zuwa ga gida. Kun san wancan lokaci babu wayar tarho, babu abin nan bari wasiƙu da ake aika, babu wata hanyar da ma zai ji labarin mahaifiyarsa, bale ya ji labarin yan nan tasa kusa yana da yako, wataƙila ma yana da ƙanne, akwai dangi, kai akwai kewar gari shi kansa. Duk garin da aka haife ka cikin shi, ka tashi cikin shi, wannan garin kana kewarsa. Idan ka je wani gari zaka ji kana shauƙin dawowa zuwa gare shi. In ka ji an faɗi wannan garin da alkhairi sai ka ji daɗi, ka yi murna. In ka ji an zagi mutanen wannan gari sai ka ji ranka ya ɓaci. Wannan shine natural kishin ƙasa wanda Allah ya halicci mutane da shi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam da zai bar Makka ya ce wallahi innaki la ahabbul biladi ilayya walaula anna qaumi akhrajuni minki ma kharajtu. Ya juya ya kalli Makka ya ce duk duniya ba garin da nake so kamar nan. Yace kuma wallahi ba don an kore ni ba wallahi ba zan fita. Ma'ana ba garin da nake so kamar garin. Don haka ya kai ɗan uwa mai kishin ƙasarsa, idan kai fatar ƙasarka ta ci gaba, idan kai fatar ƙasarka ta zama ta ƙwarai, idan kai fatar ƙasarka ta su zama mutanen kirki, wannan daidai ne, ba kai laifi. Kishin ƙasa ne wanda shari'a ta yarda da shi. To sai kishin gari da kewan ƴan uwa ya motsa ma Annabi Musa, wa sara bi ahlihi, sai Annabi Musa ya yi tafiya da iyalansa. Anasa min janibi turi nara, sai ya lura da ya ɗebe kewa da wata wuta min janibi tsor, gefen dutsen ɗin Sina. Wato yana tafiya a tsakiyar dokar daji, dama ya saba da hanyar, amma fa shekara 10 rabinsa da ita. A wancan karo ya taho shi kaɗai, yanzu tare da matarsa yake. A wancan karo ya zo ba guzuri, yanzu sai da aka ɗebi ruwa da abinci. A wancan karo ya zo ba takalma, yanzu har da jakar tafiya ke akwai. Akwai bambanci ko babu? To amma a yanzu ana tsananin sanyi. Saboda haka dai hangi wuta, qala li ahlihi, sai ya ce wa matarsa, ashe ahalin mutum number 1 matarsa ita ce ahalinsa. Sai ce mata in kusu ku zauna ya kuran kushi daɗe. In kusu girmamawa ne fa. Wani in zai magana da matarsa ke sai ya daka mata tsawa. Shi Annabi Musa hadda kalmar hadda wawul jama'a ta girmamawa ya kuma. Ana saba iyali wani. Ran kushi daɗe ko za a ɗan zauna nan a huta kafin in nemi ruwa ko kafin in ɗan nemi garwashi in ɗan haka mu ɗan ji hoso hoso. To haka ya girmama sai ce in ku su ku ɗan samu ku zauna ku huta. Inni anastu naran, na lura da wata wuta, la'alli atikum minha bi khabarin, wataƙila in naje in samu labari, in gano hanyar da za mu bi, ko in gano hanyar da adda ruwa, ko in samu labarin wasu matafa da za mu tafi tare. Aw jazwatin minan nari, in ma ba mutane wurin dai ko ɗan ƙyanƙyashe na wuta na samu, sai mu ɗan tattara itatuwa, sai mu hasa wuta, mu ɗan dafa abin da za mu ci, sannan kuma mu samu hoso-hoso, mu ɗan samu ɗumi, la'allakum tastalun, ko da za ku samu ɗumi. Ɗumi ba na Sakkwato ba. Kun sa Sakkwato yance suna can suna ɗumi ko suna magana suna surutu ko? Amma in an ce ɗumi da turanci, wai da kananci, ko ɗimi, suna ta ɗimi ko? An ɗimama shi ko an ɗumama shi? An ɗimama shi? To kowanne aka ce dai yana so ya samu wuta a hasa domin su ɗan sha ɗan hoso-hoso saboda sanyin da ake fama da shi. Falamma ata, to ashe shi ma tafiyar da ya bi arziki ce. Falamma ataha, lokacin da ya zo wurin wutan nan, nudiya min shati'il wadi al-ayman, shi ya zo ma dutsen Turu Sina a ta hagu, sai aka kira shi ta ɓangaren dama, fil buqatil mubarak, a wuri mai albarka. An ya Musa, sai ji an kira shi aka ce ya Musa, Inni ana Allahu rabbul alamin. Babban kira ke. Mai magana shine Allah ubangijin ta. Aka magana ta girma kenan. Don haka Annabi Musa da kunnuwansa ya ji maganar Allah. Ba wani Allah ya aiko masa ba. Kai tsaye ya ji muryar Ubangiji. Ya Musa inni ana Allahu rabbul alamin. Kun ga kissar ta zo da sigogi daban-daban. A suratu Taha aka ce falamma ataha nudiya ya Musa inni ana rabbuka fakhla'na alayka innaka bil wadi al muqaddas. Kana wuri mai tsarki, cire takalma. Za a gana da manya da takalma. To haka kana wuri mai tsarki. Wa ana alqi asa, kuma ka jefa sandarka. Kaga a suratu Taha wa ma tilka bi yaminika ya Musa, ko sai da ka tambaye shi menene yake hannunka na dama? Qala hiya asaya atawakkau alayha wa hushu biha ala ghanami wa li fiha ma'arib ukhra. Qala alqiha ya Musa. Fa alqaha fa idha hiya hayyatun tas'a. Don kuma sai ce wa ana alqi asaka, Musa ka yada sandan nan taka. Falamma ra'aha tahtazzu, lokacin da ya yada sandar sai ya ganta tana motsi, ka annaha jannun, kamar dan aljani ce ko kuma kamar kumarci. Walla mudbiran, sai ya juya ya zura da gudu, ya ba da baya. Ashe kenan jin tsoro da gudun abin tsoro ba shi imani ba ne. Wani in kaga abin tsoro ka zura da gudu sai ya ce ashe wani bai san Allah, kai da ya baka san shi ba. Domin Allah ta yi riko da sababi. In mutum ya ga mutuwa ya tsaya, ya san Allah kenan ya gudu, amma in ta bi shi ta cin masa, to kun ga wannan kaddara. Da haka duk wanda ya ga abin gudu ya gudu, ba illa ba ne. Wallahi mudbir, Allah ya ce sai Musa ya ba da ba, walam yu'aqib, bai tsaya bai dawo ba. Ya Musa, ai fanudiya ya Musa, sai aka kira shi aka ce ya kai Musa, aqbil wala takaf, ka dawo ka fuskanto kuma ka ɗebe tsoro. Innaka minal aminin, kana ci wannan da kwanciyar hankali, baka da matsala. Duk abin da kaga ya faru ba matsala ba, nan da maciji ba zai cije ka ba. Sannan usluk ke da ka fi jebika, ka shigar da hannunka cikin rigarka, ka shigar da shi cikin aljihunka. Aljayb shine gefen da zuciyarka take. To ga al'ada nan ake sa, nan ake ɗinka aljihu a sa kuɗi. Saboda me? Saboda hannun dama ke ɗaukowa. To kaga in nan suke ai zai yi wahala ko? Zaka sai aka yi shi a hannun hagu. Zaka sai aka ce to ka shigar da hannunka a cikin aljihunka. Aljihu a nan ba lalle wannan aljihunka suke, a'a, a cikin rigarka inda kirjinka yake, ɗora hannunka wurin. Takhruj bayda min ghairi su, kana fitowa da ita sai ta zama torch light, sai ta haska wuri, kuma min ghairi su'in, haske irin fluorescent wanda baya da zafi, baya da cuta, baya da wahala, ba haske irin wannan mai balbali irin na aci balbal. Wadmum ilayka janahaka min ar-rahbi, duk sanda ka ji tsoro dora hannunka a kirjinka. Malamai sun ce wannan shi ma wani lakani ne. Duk lokacin da tsoro ya kama ka, ka dora hannunka a nan, zaka ji kai wata ajiyar zuciya. Allah zai kuren yi maka tsoro, zaka ji ka samu aminci da kwanciyar hankali. To idan ka ji tsoro, dora hannunka ga kirjinka. Fa zalika burhanani min rabbika, waɗannan hujjoji ne guda biyu daga Ubangijinka, ila fir'auna wa mala'ihi, mun baka su zuwa ga fir'auna da mutanensa, innahum kanu qauman fasiqin. Fir'auna da mutanensa sun kasance fasikai, saboda haka muna son ka je kai kira zuwa gare su, ka kira su zuwa ga imani, ka ce fir'auna ya daina girman kai, ya daina ce ma kansa Allah, ka ce a daina bautarsa, ka ce a koma ga Allah shi kadai, ka ce a saki fir'auna a kama shi. Kun ga shi Annabi Musa wannan fitowa da yayi zuwa ganin gida babbar fita ce, domin ya samu annabta a cikinta. Kuma ku lura da yadda Allah ta'ala ya keɓe matarsa gefe guda, sai da aka kira shi shi kaɗai sannan aka ba shi annabta. Domin ka fahimci annabta zaɓi ne, kuma wanda Allah ya ga dama shi yake ba. Labarin yana da tsawo, akwai darussa masu ɗimbin yawa. A Sheikh Abdulrahman ibn Nasir As-Sa'di ya kawo sama da guda 40 a cikinsu. Za ka gobe in Allah ya nufa za mu kammala kissar, sannan za mu fitar da darussan da ke cikinta.
Wanda shi malamin ya kawo, Allah ya samu dace, ya muna afuwa da gafara. Ya Allah, yadda ka nuna mana farkon wannan wata lafiya, Allah ka nuna mana ƙarshen sa lafiya. Allah ka sa mu cikin da za su gani idi, sannan abin da muke yi cikin wannan wata Allah ka karɓa mana shi. Wani ya turo da mafarki, ba a fassara mafarki a makaranta, don haka sai ya kusa ya karanta mana mafarkinsa domin mu ba shi amsarsa. Masu aikowa suna neman addu'a ga kansu ko ga mahaifansu. Allah ta aljanna ya su mutum tare da su. Daura ta ma da ta alkurani tana ci gaba, don haka yau mun yi rana ta biyu. Waɗanda ke da niyyar rajista halin suna da dama su yi rajista wurin jagoran masu daura, shine shugaban alamomi na jiha, Malam Ibrahim Ashabu, daga yau zuwa gobe. Idan suka wuce gobe, lokacin rajista ya kare. To Allah ka yi mana rahama da gafara, Allah ka zauna da mu lafiya, ba mu aminci a wannan ƙasa, ka daidaita shugabanninmu bisa ga sawaba, ka daidaita malaman bisa ga faɗin gaskiya, ka ba attajiranmu ikon taimaka ma addini, taimaka ma talakawa. Allah ka sauka mana ruwan sama masu albarka. Ya Allah, ka sauka mana ruwan sama masu albarka. Ubangiji, ka azurta mu ruwan sama masu albarka, ka jike ƙasa ta yi sanyi da dabbobi da bayanka mutane mu ji daɗi. Ka sauke mana wannan azumi ko ka karɓa mana, ka sa mu cikin da kake gafarta ma. Subhanakallahumma wa.